Ka duba fa ka gani malam. Duka dududu sutura ta bata fi ƙwaya biyar ba. Su ma duk sun sha ruwa, wasu ma duk sun sha ɗinki. Rabon da in ci nama, malam har na manta. Sannan kai da kanka suturinka ƙwaya nawa ne? Ba su fi ƙwaya uku ba. Ɗaya ce wacce kake samu mai ɗan ƙarfi in zaka fita masallacin Juma'a. To yanzu saboda Allah da Annabi haka za mu dawwama a cikin wannan rayuwar babu canji? Idan muka yi tuwo fa, miyan nan sai mun yi kwana 2 zuwa 3 muna cin abinci da ita. Miyar kuka kawai wannan gafara ruwa ga kuka, kuma da tuwon dawa za mu yi ta ci. Har na manta kalar shinkafa yadda take. Ya ba malam.
Wannan shine tunaninki, ɗan gajeren tunani da kike da shi. Ya kamata ki karkatar da tunaninki ya koma tunani wanda yake sadidi, zartaccen tunani wanda da an kalli mai hankali mai shekaru irin naki a gane cewa shi irin wannan maganar. Yanzu idan na sai da gona ta ƙwaya ɗaya, na siyo kayan abinci irin wanda kike buƙata na makulashe, na kawo cikin gidan nan aka cinye kuɗin, nan gaba da me zan samu in ciyar da ke tuwon dawa da kuka da ke rainawa? Wannan gona da ke gani ƙwaya ɗaya, da Allah na dogara da ita kaɗai na ta'allaka a duniya ta bani da komai sai ita.
To yanzu saboda Allah da Annabi a wannan rayuwar da muke ciki malam, yanzu makahu har ya ɗorar da daɗin duniya?
A kowane lokaci kina taƙaita tunaninki. To idan baki sani ba yau bari in gaya miki. Sahabban Annabi, ahlus suffati a zamaninsa, sahabban da suka zauna tare da ma'aiki, ake sako da wahayi a gabansu. Akwai wanda kwarjallan da zai ɗaura a jikinsa banda shi ƙwaya ɗaya bai da komai a duniyarsa. Akwai wanda in ya ɗaura kwarjallan daga cibiyarsa iyaka gwiwarsa kawai yake tsayawa. Akwai wanda in ya sa shi ya rufe cibiyar daga gwiwar tasa in ya yi sama iyaka wuyarsa kawai ke tsayawa a duniyarsa, ba shi da komai. Haka sahabban nan suka zauna, ba su da cin yau, ba su da na gobe, ba su da abin da za su sha, ba su tura da za su saka, amma suka zauna a matsayinsu na mafifitan bayan Allah, suka haƙura da wannan talaucin. To bari miki mai gidigar. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama sai a share kwanuka na wata cif a gidansa ba a ɗora wata girki an dafa abinci. To wannan talaucin ni a wajena ado ne, kuma zan yi ƙaye da shi domin koyi ne da wasu manya-manyan bayan Allah irin waɗanda babu kamar su a duniya. Don haka makaho dan ya rasa idanu ba Allah Ubangiji ya sa ina da ran ba, tunda ina da ransa ba shi kenan ba, kamar mu kenan yanzu ai da rayuwa a hannunmu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Umma Furera, wai umma mu ta ce ki bata.
Da Allah dakata dakata. Ina zuwa. Shashasha ina ce ne eh? Ba a koya miki tarbiyya a gidanku ba ne? Yaya za ki zo ki same ni a gaban mijina kina nema ki gaya min magana gatsal hakan nan? Ina laifin da kika zo ki ce ki zo an aiko ni?
To ni ina ruwana? Ta idan na zo ko a gaban waye in tambaye ki ba ruwana ne.
O kun kullo ke da ita ku kashe min aure? Yi?
To na ruwana ma ya sake ki.
Bari ki ji in gaya miki mara kunya, daga yanzu kar ki ƙara zuwa min nan gidan. Ki gaya mata na ce kar ta ƙara aiko min kowa a nan gidan, zan zo da kaina. Akan 200 za a kashen aure zan zo me ta je ki.
To 200 na gaba zuwa kika ara ba?
Ke?
Furera wai har yanzu baki yarda mun manyanta ba ne. Rayuwar da ta rage mana kawai a duniya yar kabilanci.
To wani abin kuma ne?
Gangar bashinki da kike ci zaki gare ta.
Duk lokacin da aka kaɗa ta sai amanta ya zo ya kaure cikin kunne. Duk sanda na ga wani ko wata ya shigo cikin gidan nan, na tabbata kayansa kika ciyo ko kuma bashinsa kika ciyo. Bashin da bai taka kara ya karya ba, kayan kwalama za a ci.
Yan saboda Allah da Annabi malam, haka shi kenan ni haka rayuwata za ta ƙare. Kwata-kwata ban san daɗin wani kalar abinci ba sai daga tuwon dawa sai tuwon dawa. Ban san daɗin tuwon masara ba, ban san daɗin tuwon shinkafa ba irin na gidan masu hali. Sai dai in a makota na je aka san mun loma ɗaya biyu. Haba malam, wannan wace irin rayuwa ce?
Ni na yarda da cewa rayuwata 'yar ƙalilanci, kuma na gamsu da cewa Ubangiji bai nufe ni da in ji daɗi a cikin, amma wani abu ne mai sauƙi idan na koma gare shi ibani rahamarsa, wato ma'ana ibani aljanna, saboda na yi ƙana'a, na yarda da abin da ya ɗora min, na kuma wadatu da irin yadda ya ajiye ni a kansa. Abin da nake so da ke kuma, ki tattara hankalinki waje ɗaya, ki ɗaga 'yan yatsun hannayenki guda biyar, za ki lura da cewar ɗaya ya fi ɗaya. Don haka Ubangiji bai haɗa halittunsa gaba ɗaya iri ɗaya ba. Zancen kina shiga cikin gidan makota masu arziki suna san miki tuwon shinkafa ko nama kici, wannan ba shine burgewa ba. Wannan duniyar da kike gani la'antacciya ce, abinci kinta ma la'antacce ne, in ji manzon Allah. Babu abin da bai zama la'antacce ba sai in zikirin Allah da abin da yi kama da shi.
Mutum zai zauna rayuwa ka ta tafiya babu canji, kullum ni ce sarki da mu sarkin haƙuri din ta jin ƙanshi a makota.
Me yasa baki gaya mata baƙaƙen maganganu ba? Ta jefe ki da 200 ba. Idan ita ta cika ita mai zuciya ce, kuma ita ta cika ita mai cin bashi ce, ai ya kamata a ce ki gaggaya mata baƙaƙen maganganu ta ɗauko 200 na ta bani.
To ai Umma, magana zan yi mata sai ta katse ni saboda mijinta yana nan.
Mijinta yana nan? To ai ni haka nake so. Ai ni na fi son mijin nata yana nan, yana zaune, ki je ki gaggaya mata baƙaƙen maganganu idan har tana da zuciya. Sai ta ɗauko kuɗi na ta baki ki kawo mini. Idan kuma bata baki kin kawo min ba, idan shi mijin ya ji haushi ya ɗauko kuɗi na ya ce gashi ya jefa miki ki ɗauko ki kawo mini.
Umma ta yi fa mara tarbiyya saboda ina tambayar ta kuɗi a gaban mutane.
Mara tarbiyya? Ta ce miki mara tarbiyya? To bari ki ji, tunda ta gaya miki cewa ke mara tarbiyya ce, ba a cin kuɗi na wallahi a zauna lafiya. Wallahi sai ta biya ni kuɗi na. Ke ko ita ce jarabar duniya, ni sadaka ce maganinta. Shiga cikin ɗaki ki duba cikin rai. Tunda ta ce miki wallahi mara tarbiyya, yau sai ta bani kuɗi na wallahi. Maza ki ɗauko mini. Ai ba zai ciwu ba, zai yiwu ba wallahi. Kuɗi na kuma wallahi kwandala ba za ta ciwu ba wallahi. A yau yau sai ta bani kuɗi na wallahi. Bani. Mara tarbiyya za ta ga mara tarbiyya sai na dawo. Ki karkata miki ɗauke kuɗin yana ki wanki. Salamu alaikum, farki share ni.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Ban gaji ba.
Sannu da zuwa.
Furera, na zo ki bani kuɗi na.
Jimmalo, ki yi haƙuri dan Allah. Wallahi babu kuɗin ne a hannuna, shi yasa kika ga ban aika ba. Kuma jira nake za a kawo min silfe da daka, idan nayi sai in haɗa kuɗin in baki.
Sirfe da daka? Sirfe da daka ita ce za ta haɗa min 200? Ki bani biyan bashi na?
Ai da yake in na wuni ina yi, ko kwano 5 aka kawo min na silfe na dake, ai zan samu. Kin ga dai sirfan na naira 20 20 ne. Daka kuma za a samu 50 50, duk kwano ɗaya daka naira 50. In na haɗa ai zan samu abin da zan baki har in yi rara. Wallahi jira nake ta yi ba su kawo ba.
Ke Furera, ba zan yarda da irin halin. Ni na gaji da irin halinki da cin bashin ki na tsiya.
Na aiko Nafisa nan gidan, ko ba haka ba? Na ce ki ba da kuɗi na a kawo mini. Kin zo kin ce min gashi ga zance ga magana. To duk abin da ta miki a cikin gidan nan ba yin kanta ba ne. Umarni na ne ba nata ba. To don haka ki haɗa min kuɗi na ki ɗauka ki bani. Ni abin da nake so.
Ki yi haƙuri.
Ke sife duka shine zaki haɗa min 200 ki miƙa mini? To shi kenan. Bari in gaya miki Furera. Tunda dai ba za ki bani ba, to ga malam can a waje. Zan je in same shi in gaya masa. Ko da almajiransa wallahi sai na gaya masa. Idan ke zai ba kuɗin ki kawo mini to shi kenan. Idan kuma shi zai biya ni to shi kenan sai a gaya mini. Saboda na gaji da halinki. Furera a kullum ta Allah idan muka je biki ko suna Furera abin da ake faɗa kenan cin bashi daga mai ci yana binki naira 10 sai mai ci ana binki naira 20 sai ni mai jaka guda dindi 200. Ke ku wallahi tallahi Furera kin ji kunya, wallahi ki daina cin bashi, wallahi ki daina cin bashi. To kuma ki gaya min ranar da zaki bani kuɗi.
Shikenan, tunda na baki haƙuri kin ki saurare ni, duk hukuncin da kika ga zaki yanke ki.
To shikenan, bari in je in samu malam in gaya masa. Shikenan. Inda dai cin bashi haka ne sana'a. Ina kwana malam?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
A ba gajiya. Masha Allah.
Malam ƙara Furera na kawo maka. Malam ta ranci kuɗi na. Ta bani kuɗi na ta hana ni kuɗi na. Na aiko yarinya ta ban kuɗi na. Ta yi mata rashin mutunci ta ƙi ta bada kuɗin. Ko ba haka ba shi yasa nace bari in zo in same ka kai in gaya maka. Yanzu na shiga ta kama ni da bala'i da masifa.
Kuɗin ki taranta. To me ta yi da su?
Malam kifi ta siya.
Kifi.
Wai mata ce ta tashi. Amma ni da nake da 200 na ga mai kifin ni ban siya ba. Amma haka ta sa na kwance 200 nan na ɗauka na bata. Ta sai kifin kuma ta bani kuɗin yanzu ta hana ni.
Babu babban abin takaicin da yake damuna a cikin zuciyata. Irin mutum ya yi rance. Rance fa. Amma ije isi abin da ba zai amfane shi ba. A duniyarsa ba zai amfane shi ba. Ina tsiya ina kifi. Ina tsiya ina kwaɗayi. Bashin da idan mutum ya mutu ana binsa, manzon Allah ma baya masa sallah. Wanda ake bi bashi ya mutu ana binsa bashi, manzon Allah ba zai masa sallah ba sai an biya masa bashin. Saboda bata san abin da yake akwai a cikin matsalar bashi ba, shine ta je ta ranci kuɗi 200 ba don ta sha magani ba sai dan kawai ta ci kifi kwaɗayi.
To malam, ni yanzu da na zo ni kaga abin da ta yi mini. Na aiko Nafisa ta zo ta karɓa min kuɗin nan, amma baka ga irin masifar da ta yi wa yarinyar nan ba. Malam, malam kunyar ka nake ji. Kunyar ka nake ji malam.
A'a, ai yanzu babu maganar rashin mutunci tunda Allah ya sa kin zo wajena. Kuma tunda Allah ya sa kin fuskanta cewa ni ya kamata ki fuskanta da maganar nan, to ai in Allah da maganar rashin mutunci babu ita. Abin da nake so da ke, in Allah da wannan kuɗi na ɗauki lamuni tunda mai ɗaki na ce, to ni zan biya.
Kai za ka biya?
Eh, ni zan biya.
To malam yaushe za a bani kuɗin? Saboda ni malam abin da yasa ni kuɗi na fa baya ciwuwa. Tsakani da Allah ni na gaya maka. Saboda kan na zo mu ta ma hayaniya ne ma mutuncinka ne ma yasa na zo na ce bari in zo in same ka in gaya maka.
Yanzu ran Laraba zan biya ki in Allah ya.
Ran Laraba?
Eh.
Da safe ko da rana ko da yamma ko da daddare?
A bar shi da safen. Tunda daman kin san da safen ne muke zama karatu, kuma da safen ne iyayen yara sukan ba 'ya'yansu kuɗin Laraba su kawo mana. To in Allah ya yarda idan na karɓi wannan kuɗin Laraba ko gidan ba zan shiga ba, zan sa a kira wata in ba ta in ce ta zo ta karɓi.
Ita za ta kawo min?
Eh, ta da kanta.
Da safen kenan.
In Allah ya yarda.
To shi kenan. Allah ya kai mu. To na tafi malam. To sai na ganta.
Irin rayuwa ce. Wannan wace irin mata ce Allah ya bani wacce ba ta da kana'a ko musƙalar daratin a tare da ita. Ina tsaye ina ƙwalamar kifi ka karɓi kuɗin mutane.
Alhamdulillah. Sarkin noma. Ya gona?
Ai alaga ta malam, ai noma rani sai kuma sai damuna ta faɗi.
Mala Aƙilu manomi dai.
A ƙwarai kuwa.
Na noma. A in ka banna a manomi ai na samu.
Shi ma ranin Allah ya sa da albarka. An tunda an yi na ranin ai mu za mu samu.
Wannan haka yake. Ai wallahi haka gaskiya ne.
Mala Aƙilu, idan talaka bai durƙusa yayi noma ba, ai sai ya ga ba daidai ba a rayuwarsa. Domin sai ya karta ne ya samu sannan yake samun abin da ya kai bakinsa. Eh. Ni ina da ɗan wani kankare da zan yi haka a gefen gona.
Oke, Allah sarki. Gaskiya ne.
Zan wuce sai ina dawo.
To Allah ya kiyaye.
Sai lafiya. Masha Allah.
Eh, Allah ya kiyaye. Allah ka duba mutum ina tafiya kamar bitin. Amma a haka zai je durkusa sai tun safin yau fara yanzu sai kai magaraba.
Idan su ne suke mutuwa gona.
A to da sauƙi ma a ce mutum ya mutu a gona, ba a ce ka mutu kana gyaran bitil ba, ai da sauƙi.
Gaskiya ne. Duk da noman shi.
Eh.
Asirinsa bai rufu ba.
To kamar yaya kuma?
Sanin kanka ne duk garin nan. Ba wanda ya fi shi talauci. Kuma ba wanda ya kai matarsa cin bashi.
Tab. Akwai matsala kan.
Domin gida-gida haka take shiga gidajen mutane, ta karɓi kuɗin wannan, ta karɓi kuɗin wannan. Rannan ne ma matarka na hanga a kwararo tana ta masifa, kuma na da yaƙinin gidan ta tafi.
Ta taɓo taɓaɓɓiya.
To ko gaskiya haka akai.
Wallahi ta taɓo taɓaɓɓiya, ai taɓaɓɓiya ce wannan matar ta. To ai idan ina zaune ni da matata a zaune, ji nake kamar ana hura wuta. Saboda ai zazzafa ce ita. Kai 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 kai. Ai zazzafa ce wannan mata.
Matarka ba dama.
Ni ma ya na iya da ita bare wani taɓo mata kuɗi.
A to ko gaskiya rannan ta taɓo ta. Dan ko ta tafi gida.
Ai ya ɗauko ruwan dahuwan kansa.
Ai matan nan taka idda ka san zuma haka take.
A'a, ni fa ba na ce kuma a zage ta ba ne. Yawwa, daga na ɗan faɗa muku ɗaya daga cikin halayenta na gari. Kuma sai a ce za a zaƙe.
Na yi hiru.
Yawwa.
Haba malam, yaya za a yi kai a rayuwarka saboda Allah? Yau ka siyo min naman dan akuya, jiya ka siyo min naman dan akuya, shekaran jiya ka siyo min naman dan akuya, yau kwana uku kenan a jere a jere naman dan akuya kake siyo mini. Akan me zaka dinga siyo min naman dan akuya saboda Allah? Wai kai dan Allah bari in tambaye ka, idan ka gaji da zama da ni ka gaya mini, ko ba haka ba? Amma akan mene zaka riga kawo min naman dan akuya malam? Wai kai in tambaye ka, matar ƙauye wai me kame da ita ne?
Matar ƙauye ce. Matar ƙauye, matar ƙauye ce.
Oho, matar ƙauye, matar ƙauye ce. Shine kake kawo min naman dan akuya. To ni ban ci naman dan akuya.
Ai matsalar da aka samu ni ma ban san naman dan akuya ba ne, saboda sauri nake in kawo miki kada ranki ɓaci. Ina zuwa kawai da na bashi kuɗin kawai sai yanka min fiyat, sai yanka min. To ni kuma ban zaci naman dan akuya yanka ba, na ɗauka na rago ne. Yanzu abin da zan ɗauka zan je.
Ya za kullum ka daga kamun nama da wari? Ina ci ina yatsa na baki ina yatsa na fuska. Wani lokaci ma ba zan ci shi ba ma.
Zan je i canja min. Na rago kike so ko na sa?
Duk wanda ka kawo mini, ai kai ka riga ka san na rago, ka san na sa, ka san na dan akuya ko? Kai sanin kanka ka riga ka san naman dan akuya. Ai kai ka riga ka san dan akuya idan har ya riƙa wari yake yi, amma kana sane ka riƙa ɗauko min kana kawo mini. Sai dai a koyaushe sai dai in bashi a gurin wanke-wanke ko kuma in ba yara su ci ko in je in zubar da shi. Menene amfanin irin wannan?
Ni ba wani ganiya nake ba, kawai dai tunda can ba a saba ci ba zan je a canjo.
Can ba a ci kamar yayi? Kai tsaya tukunna. Wace irin magana kake gaya mini? Ina ne ba a saba ci ba?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikis salam.
Sai na dawo.
A da lafiya.
Eh.
Ina gajiya?
Ina wuni?
Lafiya Lafiya kalau.
Na gajiya.
Kurera, san da zuwa. San da zuwa. San da.
Ina yini? Lafiya ƙalau.
Ga kuɗin nan, na ce bari in baki haƙuri saboda jinkirin da aka yi ba a kawo da wuri ba, gashi da Allah a yi haƙuri.
To, an gode, madalla.
Ni ce da godiya.
Daman 200 nan za ta fito? Furera, abin da zan gaya miki. Kin ga? Ki daina cin bashin mutane, Furera. Ki je ki dinga ɗaukan bashi nan ki ɗauka ki ci, nan ki ɗauka ki ci saboda Allah, sannan sai an je gidanki ki hau mutum da tijara. To wallahi ki kiyaye kanki da cin bashi.
Ikon Allah. Shi dama haka rayuwar take, wasu suna can suna jin daɗi, wasu kuma ikon Allah.
Wace irin rayuwa kike ciki ke kuwa?
Ba komai, za ki gane ba ne.
An batta. Ai ni ban zaci ma ni 200 za ta fito ba ma. Wallahi sai yanzu.
Allah ya kyauta. Ki yi haƙuri da Allah, na gode.
Yawwa, to ni dai na gaya miki. Ki raba kanki da cin bashi. Wallahi ki kiyaye kanki da cin bashi.
Ba za ku gane ba ne, wani lokacin cin bashin na dole ne, ba a san raina nake cin bashin ba.
Duk inda kika mai tsire, mai ragade, mai kifi, sai kin ranci kuɗi kin je. Menene zaki da ɗaukar kanki wahala tunda baki da shi? To idan mijinki ba ya sai miki sai ki haƙura, ko kuma ki rinka sai da kayan ɗakin ki, ba sai kin je kin ci bashi ba, Furera. Saboda Allah. Sai tsinan nan kwaɗayin tsiya.
Zan koma. Na gode.
Ai dai haƙuri dai, a canja dai hali dai. A daina je zuwa makota ko gidan biki ana zuwa a san naira 20, 200 ne, naira 100 ce, duk a daina. Kwaɗayi bai yi ba.
Kaga na taho kuma na manto irin a gida. Yanzu bari da za in bar jakin nan yayi kiwo tun daman yana buƙatar abinci. In je gidan da kai nan ɗauko irin. To kuma wannan na ajiye wannan fatanya a nan wajen. Kawai na yaran su zo su yi mu lalata su ɗauke ta.
Furera. Furera.
Na'am. Yaya kuma ka dawo?
To ba sai da na shiga gona ba. Wa kuma sai na tuna cewa irin da zan yi shi da zan dasa kuma na baro shi a ciki.
La masalli ila. To
kuma dole na tukin gara taho da fatanya saboda bai kamata in bata a can ba.
Eh, kar a ɗauke dan ba ya ɗauke.
Ina nan a cikin bakar leda na sai.
Ba sai akan tebur ka bar shi.
Eh, sai kawai. Kujeran ne.
Eh.
Kamar da sai na daki.
To Allah ya tsare, ka da lafiya.
Allah ya sa.
Ni ma'aikaci ne daga kotu.
To.
An bani sako ne in kawo Alhaji. Alhaji yana ciki ne?
Alhaji ina ciki. Ga shi can ma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhaji barka da.
Yau barka da. Ina gajiya?
Lafiya kalau.
Yaya lafiya dai?
Na san ba gane ni ba ko?
Eh. Ƙwarai.
Ani na san ka saboda ina jin sunanka. Saboda shaharar da kai a faɗin ƙasar nan. Babu wanda zai ce bai san ka ba. Sako ne ni dan ake alƙali ne, sako ne aka bani na kawo maka daga kotu.
Which means daga kotu kenan ka saƙon.
Sammaci kuma daga kotu?
Ya haka ne.
For what?
In ka karanta ka gani.
Anyway, ina zuwa. Hello? Barista.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Bari ka gani. Shagali wandina. Eh? Allah ya taimake ni. Kai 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 kai. Alhamdulillah.
Ke, dakata mana. Wai hauka kike ne ko me?
Malam, ashe dama Allah yana sane da mu? Jiran lokaci ake yi, yanzu Allah ya kawo lokacin, alhamdulillah, shi kenan mu ma ashe za mu ji daɗi mu shiga daula kamar kowa. Kai, Allah na gode maka.
Wato shine kika ɗauki suturar taki da Allah yi miki kika yaga saboda kin ga amanar mutane ta zo. To bari in gaya miki, wannan kuɗin ficika, kin san ficika ko? Billahi lazi la ilaha illa hu, duk duniyar nan ba mai cin ficika a cikin ta. Wannan amanar da Allah ya bani sai na kai ta hannun masu ita. Allah ne ya bani roƙon amana.
Malam, da kake zancen kuɗin amana, waye baka? Kuɗin waye? Ai babu mai shi. Wannan kuɗi Allah ya nufe ka da mu same shi don mu ji daɗin duniya, mu huta wahalar da muka sha a baya.
Ke a irin jahilcin ki da kike da shi, a rashin tunanin da kike da shi, kuɗin da aka je aka tsinto namu ne, halal ɗinmu ne, kuɗin tsintuwa halal ne. Kuɗin tsintuwa dole ne kamar yawa da wanda ka tsinta a hannunsa shekara guda tun kana yin cigiya har sai ka ɗauka kamar yawa da mai shi. Duk inda mai wannan dukiyar yake kayansa ne, amana ce, ni kuma sai na ɗauka na kai masa. To yanzu kin ga kin ibi suturinki kin yaga da hannunki, kuma da muke neman kukan suturinki ƙwaya biyar ne kawai. To yanzu kin yaga biyu, kin ga kenan ni da ke mun dawo mun yi kan kan kan. Ke kina da ƙwaya uku, ni ina da ƙwaya uku. Sai ki sa zare da allura ki ɗinke su, in kuma ba za ki iya ba ki nemi telan hannu ya ɗinke miki. Kuɗin ɗinkin kuma idan kin yi sirfe sun baki ladanki sai ki biya, dan ni ba ni da abin da zan baki ki ɗinki.
Malam, ban gane me kake nufi ba.
Na bar ki wanci gaban.
Amma Alhaji, aka yi yarka ta kai ka ƙara kotu?
To barista, gaskiya ni ba zan iya cewa ga dalili ba, san da nisa ta kai ni ƙara.
Amma Alhaji, ina jin akwai dalilin da yasa ta yi haka, saboda babu yadda za a yi ta kai ka ƙara ba tare da dalili ba.
To barista, kai dai ka san harkokina, kuma tun tsawon lokaci da ka zama lauya na ka san irin al'amuran da nake gabatarwa.
Haka ne.
Don haka ni abin ne da ban mamaki.
Haka ne, na san harkokinka kamar yadda ka faɗa, ni lauyanka ne. Amma ka sani ba dukkan komai zan iya sani ba. Ya kamata ka faɗa min wani dalili ne.
To, amma dai duk da wannan yarinya dai ka san ba 'yata bace.
Na sani, yar gidan yayanka ce, Alhaji Buba, ko?
To gaskiya yadda aka yi yarinyar nan zuga ta aka yi. Zuga ta aka yi ta kai da ƙara kotu jiyan da aka yi.
Haka ne. Abin da nake so da kai Alhaji shine, kaga a matsayina na lauyanka kamar yadda ka faɗa, bai kamata a ce na shiga kotu ba tare da sanin hakikanin gaskiyar al'amarin da yadda ya faru ba. So dole sai ka faɗa min ko da kai ne baka da gaskiya. A matsayina na lauya in yi amfani da hikimomin na aikin lauya in molding ɗin abun a samu nasara insha Allah. Wannan abin da ya kamata kai mu kenan.
Abin da nake so mu yi, ko ma dai menene, in ma zuga da aka yarinyar belid whatever, daidai kurin ka yi ƙoƙari mu samu nasara a wannan shari'a.
Haka ne.
Tunda kai ƙwararren lauya ne.
Za mu samu, amma fa sai ka faɗa min dalili.
Rukayya, wai me yake damin ki ne?
Babu abin da yake damuna, Azima.
Ya kamata ki faɗa min damuwarki. Saboda fuskar ki ta riga ta tona asirin zuciyarki.
Bai kamata ki ɓoye min abin da yake damun ki.
Yanzu dai ki gaya min me zaki sha an kawo miki tukuna.
Ba zan sha komi ba sai kin faɗa min abin da yake damun ki.
Na ɗauka kin samu labari, ashe baki ji ba. Kun yi waya da Fatima ɗan Kano kuwa?
A'a, ban yi waya da ita ba. Wai me yake faruwa ne?
Rihanna GBS ta rasu gurin haihuwa. Yanzu Fatima ɗan Kano ta yi min waya take gaya min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mata rahama.
Amin. Na ɗauka kin samu labari. Ashe ba ku waya da Fatima ɗan Kano ba?
Ki faɗa wa kawu, za mu je GBS gaisuwa, ƙawar mu ta rasu. Kin ji?
Wato Alhaji, dama wannan abin da buƙaci in sani tun farkon maganar mu.
To barista, ni da abin da ya fi damuna a lamarin nan, babban nasara da ke so a samu, saboda ni gudu na kada a raba ni da dukiyata.
Watan Alhaji, ka ɗauka cewar dukiyarka ta dawo. An yi zaman kotu, kotu ta tabbatar maka da wannan dukiyar da ake ƙoƙarin a ƙwace maka ita. Ka kwantar da hankalinka.
To da abin da ka ci wanda na gaya ma ɗin nan, to shine iya gaskiyar lamari. Kuma da abin da ka ci ɗin nan shine gaskiyar abin da ya faru.
Dama abin da nake so kenan in sani. Gaskiyar nake son ka sanar da ni, saboda ita ce muke mu wajen wannan shari'ar.
Yawwa. To shikenan. Na gode.
Insha Allah kuma zan ƙara bincike akan al'amarin yadda ya kamata.
To ba da
saboda a samu nasara ba tare da tattara ruwa.
To na gode. Na gode ƙwarai.
Sai mun yi magana kawai. Yawwa.
Ba shiru nake buƙata a gare ki. Buɗe baki ki bani amsar tambayata.
Labarin da kika ji gaskiya ne.
Yaushe ciwon hauka ya same ki? Ban sani ba. Haba Rukayya.
Lafiya ta kalau kamar yadda kike Azima. Babu abin da ƙwaƙwalwarki take yi na hankali wanda tawa ba za ta yi shi ba.
Ƙarya kike Rukayya. In ba taɓin hankali bane ya same ki, ta ya za a yi ki kai ƙanin mahaifinki ƙara kotu bayan shi ne a madadin mahaifinki?
Azima, ki yarda da ni. Ki daina kallo na a matsayin taɓaɓɓiya wadda notin kanta ya kunci. Bai kamata ki kalli ƙarar da na kai kotu a matsayin rashin hankali ba. Na yi haka ne saboda ba ni da wani gata da ya wuce kotu, don ita za ta karɓar min haƙƙina.
Ni fa bana yaudaran kaina a mafi yawancin al'amuran rayuwata. Idan har zan ci gaba da kallon ki a matsayin mai hankali, to yaudaran kaina nake yi.
Malam, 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 ikon Allah.
Ya
ka magana kana tafiya.
Furera, nan fa ƙofar gidan da fa kika fito waje ne fa nan.
To malam, ina ta binka ina kira tun daga cikin gida kana ta zabga sauri, na rasa tunanin me kake yi. Ka fita baka ba mu komai ba, to da me za a yi ce fa nan?
Wallahi sha'afa ne. Sauri nake in je gona, wani aiki ne nake son san karasa.
To kuma abin mummuna a yau? Naira 100 na gani.
Eh, naira 100 ce ita kenan na tashi da ita, ba ni da komai in ba ita.
To yanzu me zan yi da wannan naira 100?
Eh, wannan naira 100. Ki ɗauka 70 a yi abinci da ita a yanzu, 30 ki ajiye mana. Sai gobe sai mu sai koko na 30 ko ba sukari ne sai mu sha.
A cikin naira 100 inda ya bi 70 in yi cefa ne. Ko naira 30 kuma a sha koko ba siga. Da a cikin naira 70 din zan sai daddawa, in sai magi, in sai kuka, duk a ciki in sai wake. Wake kan shi naira 35 ne gwangwani. Manja babu daurin naira 10, 20 20 ne, 30 30 duk a cikin wannan naira 70 din. Haba malam. Ina laifin? Ga kuɗi a aje ka ɗauko a yi abin da za a yi.
Waccan dukiya da kike gani, dukiya ce ta amana. Wannan shine halali na, shi na samu, shi nake da shi, don haka shi na wayi gari na baki a yanzu.
Malam, wannan naira 100 ba za ta yi ba. Idan za ka fitar da kuɗi, ka fitar da kuɗi a yi cefa ne. Ni na gaji da wannan tsimulmula da tsanani da kake tsananta min malam. Gaskiya wallahi ba zan ɗauki ɗarin nan ba, ga kuɗin ka nan. In ba za ka bani ba shikenan sai in haƙura.
To kin ga abin da nake so da ki, ki karɓi naira 100 in ya so idan kin dafa abincin ki ci ke kaɗai, ni na haƙura zan kwana da yunwa. Furera.
Assalamu alaikum, Adam, kanin labarai. A yau ne shugaban ƙasa ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara mai kamawa. A yau ne hukumar shari'a ta shiga cikin yajin aikin sai baba ta. Ƙungiyar ƙwallo ta Kano Pillars ta samu nasara akan takwarata ta Enyimba. Ta lallasa ta da ci 3 har ma da 0. Ɗan wasan gaba Gambo Muhammad ya samu.
Dankari. Alƙalai sun tafi yajin aiki kuma? Babu ranar dawowa, ga shi gobe za mu shiga kotu?
Wai yanzu barista, ya za mu bullo al'amarin?
No, ka kwantar da hankalinka, dan an tafi wannan yajin aikin ba hakan yana nuna cewar duk abin da muka tsara zai rushe kafin dawo yajin aikin ba.
Barista, wannan yajin aikin fa na zai ba ta gani ne. Kaga za a ɗau lokaci ba da ba ma lokacin dawowa. To ni fa abin da nake jin tsoro, yarinyar nake jin tsoro, karfa yarinyar nan fa ta je fa ta
Sa, abin da nake son ka sani shine ina son ka samu rest of mind in cewar za mu samu nasara. Wannan kakkai mind din wannan yajin aikin.
Wato barista, ka san damuwa ta ne, yarinyar nan in ta je ta gaya wa 'yan uwan mahaifiyarta akwai matsala, domin akwai lauya, ina jin ma ka san shi, wani washi Hashin Buhari.
Okay.
To wannan lauyan fa ka san halinsa fa, kuma ka san nasu ne.
Kaka damu, ba da Hashin Buhari na san shi saboda mun taɓa yin wani case da shi akan wata mata kuma ya winning ɗina.
To ka ji irin ta ko?
Dama na sa a mind ɗina ya kamata in yi retaliating. So wannan shine damar da na samu na retaliation, insha Allah.
Kana tabbas dai ba matsala, za ka nan zaka retaliate kenan?
Of course, abun yana mind ɗina, ko da ba akan wannan case ɗin ba, balantana kuma case irin naka, zan yi retaliating with full force.
To alhamdulillah, ya yi kyau. Ka sa har na ɗan ji sanyi a cikin zuciyata. Sai dai kuma matsala ɗaya, hajiya ba ta nan, ba ta dawo daga Abuja ba. Yasa bare ka ɗan sha ruwan sanyi ko, amma mu je mota dai.
Alright, sir.
Mu je mota.
Okay.